Wallahi ƙarya yake yi, da shi da iyayen gidansa da suka turo shi duk ba wanda bai riga da mota da Barau ba, mun san komai. Saboda haka muna ja mai kunne ya kiyayi gonanmu, ya daina shiga gonanmu. Wallahi mu ba sa'annin yinsa ba ne. In ba haka ba kuma za mu mai duka irin na siyasa, za mu lallasa shi irin na siyasa, domin bai kai ba ma a zo a mayar mai da martani. Kawai ta gaba ce wadda muna ganin kamar shi bai isa ya zo ya taɓa mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ba, mu shiru mu ƙyale shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A ita an ce siyasa rigar 'yanci ce, amma kuma siyasa tana son halacci da mutuntawa. Alhamdulillahi, mai girma da shi Sanata Barau I Jibrin Maliya ba ma iya sanatan Kano ba ne ba, ba iya sanatan Kano ta Arewa ba ne, sanata ne na Najeriya baki ɗaya, saboda irin ayyukan alkhairin da yake yi. To amma wasu masu baki da kunu waɗanda ba su da sana'ar yi, ana ɗaukan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba ana turo su midiya suna ɓata mai suna, waɗanda wasu ma ba ma ahalin Kano ta Arewa ba ne ba. To muna kira daga babban murya, muna ja musu kunne su fita daga gonar mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, domin da su da iyayen gidan nasu da suke turo su ba wanda da bai ci darajar Barau ya yi gida ya yi mota ba. Mu kuma mun sani, kuma duk wanda zai ƙara zuwa ya taɓa wannan layin, wallahi sai mun mai tumutumu irin na siyasa.
Magana ka tun a farko ka ce siyasa rigar 'yanci ce, ba ka gani su masu wancan ikirari na cewar bai kyauta musu ba, bai kyauta musu ba ne?
Ai ba ka da wata hujja da za ka zo midiya kana cewa wai ka yi ladamar bin wani a siyasa, wanda wanan nan ba shi ya ja hannunka ya ce dole sai ka bi shi ba. Ra'ayinka ne, kamar yadda nace siyasa rigar 'yanci, ra'ayinka ne ya sa ka zo kana bin sa. Kuma harkar nan rabo ce, in ba ka da rabo ko babanka ne ke raba abu wallahi ba ka samu ba. To amma saboda an maida siyasa maula, waɗansu ba su da sana'ar yi, ba su da abin da suke dogaro da kansu. Wani ma sai ka je ka ɗauki wani abu wanda bai taɓa tunani za ka ba shi a rayuwarsa ba, ka ba shi, amma daga baya da shi za a zo a dinga ci ma dunduniya, ana ci ana zuwa ana kai munafuncinka da shi. Wannan ba siyasa ba ce. Ya kamata in za mu dinga siyasa, mu dinga yin siyasa da mutunci da mutuntawa. Wanda ka san ya tsaya, wanda ka san ya taimake ka, to ko da ka bar layinsa, to kai mai adawa mai tsafta, ba adawa ta rashin hankali ba.
Idan kana cewa masu wannan ikirari ba sa da sana'a yi, dama ba ribar siyasar kenan ba, shi wanda suke bi ko suke goyon baya ya samu musu sana'a, ya samu musu mafita ba.
Ai ko kana siyasa ya kamata a ce akwai ɗan wani abu da kake wanda ka dogara da kanka. Misali kamar ni yanzu ina siyasa, kaga ina waƙa, ina kuma buge-buge na da nake samun wani abu. Kaga ba da siyasa na dogara ba, saboda kaga ba wani ɗan siyasa da zai zo dan bai mun wani abu ba in jawo shi, saboda dama ita siyasan nan a haka take tun farko da aka gino ta, in kana da rabo ne zaka samu. Wai 'yan siyasa na da yawa ai suna nan da yawa a cikin jam'iyyar tamu ta APC, me yasa bai je ya sauke su ba sai Barau?
Shi ne bai masa adalci ba kamar yadda ya faɗa.
Wallahi ƙarya yake yi, da shi da iyayen gidansa da suka turo shi duk ba wanda bai riga da mota da Barau ba, mun san komai. Saboda haka muna ja mai kunne ya kiyayi gonanmu, ya daina shiga gonanmu. Wallahi mu ba sa'annin yinsa ba ne. In ba haka ba kuma za mu mai duka irin na siyasa, za mu lallasa shi irin na siyasa, domin bai kai ba ma a zo a mayar mai da martani. Kawai ta gaba ce wadda muna ganin kamar shi bai isa ya zo ya taɓa mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ba, mu shiru mu ƙyale shi.
Kana ta cewa gonar ku gonar ku, wani sai ya ce wace gona kenan bayan shi mai magana nan ɗan Kano ne kuma ɗan jam'iyyar ku ta APC
Ai ko ɗan Kano ne, ka san gida gida ne. Kuma mu mun ɗauki mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya a matsayin ubanmu kuma jigonmu a siyasar Najeriya ma baki ɗaya, domin matsayin da yake kai. An gaya maka irin mutanen da kake zuwa ka gani a Gwale ne da kake cewa wai in kana so wai ka ga sanata wai yana wahalar gani, yana masifar gani. Kai ya za ka ce lokaci ɗaya ba appointment ba komai, in banda gidadanci ka ce wai za ka tafi ka ga lamba 4 a ƙasa, baka da appointment, baka da komai, kawai ka ɗauki rigarka ka tafi. Ai wannan gidadanci ne ma.
Ka saba zuwa ka ƙofar gidan mutane ba appointment, kawai ka je saka saka. Ba za ma a ga mutuncin ka a martaba ka ba, ai dole ka ce sanata yana ma wahala gari.
Amma ba su suka yi gwagwarmaya suka tura shi Abuja ba?
Kana ji fa abin da yake faɗa, wai su ina suke gwagwarmaya, waye ma ya san shi a gidan Barau? Ba wanda ya san shi, ba wanda ya san shi. Kawai dai
Ko a nan fa ya sha zuwa fa ya kare wasu manufofi na shi Barau ɗin, kuma ba kamata a ce ku janyo shi ku ji me aka masa ba ne ba domin ku lallashe shi.
ai bai ma biyo hanyar da za a janyo shi ba, kawai dai yana baƙin ciki da hassada saboda ya ji za a yi wasu kyautuka na alkhairi shi bai samu ba. Kuma harkar nan rabo ce. Yanzu nake gaya maka, ko babanka ne ke raba abu, in baka da rabo wallahi ba ka samu ba. Kat kenan.
Amma a matsayinka na matashi ɗan uwansa, kamata ya fa ka mara mai baya, duba da kai yanzu aka ce mai Barau ya ma me za ka ce?
Ai ni bana bara 'yan bargada ba irin su, domin mu muna yin siyasa ne da tsafta, saboda mu ma mun masa alkhairi kuma daga baya ya ci duniyar mu kuma ta zago kunnen mu mun ji. To kaga ma za ka zo ma ka dafa masa baya. Saboda haka ita siyasa da Allah mu dinga yin ta da tsafta, ba kawai a zo a ɗauki 2,000 a baka a ce ka je ka shiga rediyo ka ɓata wani ba. In baka da sana'a ka zo mu neman maka sana'a, ko da ko ne ka je ka yi, ba abun kunya ba ne ni yanzu dan an gani ina da ku, saboda neman kuɗi nake, halak nake nema. Amma dan an ɗauki wata ƴar 2,000 ko 500 an bani na shiga rediyo, da wanda suke turo ka iyayen gidan naka, su ƴan gwalan su ne daidai sa'anninmu, su ne za su zo mu buga da su. Su wanda suke turan ka ba wanda bai gida da mota da Barau ba, mun sani.
Yanzu idan mutum ya fito ya ce a gyara shi kenan, irin wannan rubdugun za ku masa kenan.
A wannan ba gyara ba ne, ɓatawa ne. In gyara yake so a yi, misali in har ma abin da yake faɗa an yi ɗin, to ai ba ta wannan sigar zai biyo ba. Ai akwai shugabanni, akwai kuma iyayen gida a siyasa da yake faɗa, sai ya je ya same su ya gaya musu. Amma in har kai ɗan jam'iyyar APC ne kuma magana take ka a gyara, ai ba za ka shigo cikin midiya kana buɗe cikinka ba. Bare ma duk maganganun da ya zo ya faɗa ƙarya yake, ba shi da wata hujja, turo shi aka yi.
Cewa fa tun G7 yake tare da Barau.
To in ma tun GS yake tare da Barau, wannan ai ra'ayinsa ne yasa ya je bi Barau. Kuma G7 ɗin nan ai lokacin da aka yi ta mutane da yawa sun amfana, har waɗanda suke turo shi sun amfana, don akwai wanda aka ba mota a ciki ma, ba ma mutum ɗaya ba.
To shi me yasa ba bashi ba?
To shi me yasa ba zai zo ya ce bai amfana ba sai kai kawai?
Me yasa shi ba bashi motar ba to?
Ba shi da rabo, ba shi da rabo, shi yasa ba a ba shi ba. Ai komai rabo ne. Yanzu ina nan gun ina cikin gidan rediyon Freedom ɗin nan, sai ka ji ana raba motoci a waje. Ina fita sai ga an ɗauka an bani, rabona ne. Saboda haka duk abin da ka ga baka samu ba, Allah ne bai hukunta ma ba, amma ba daidai ba ne ba a dinga ɗaukan nauyinka kana shiga kana cin mutuncin mutane a siyasance, ana baka ɗan wani abu wanda bai taka kara ya karya ba. Idan baka da sana'a yi, ka zo a neman maka sana'a, ko ka kawo takardunka mai girma sanata ya neman maka aiki. Duk da zuwa kai ka ɓata mai suna. Na san mai girma sanata irin ku matasa da yawa ga su nan bila adadin ya neman musu abin yi, kuma suna nan suna yi. Amma ba daidai ba ne ba, wannan ba daidai ba ne, kuma ba za mu yarda da irin wannan siyasa a jihar Kano ba, domin mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano mai jiran rantsuwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da duk wasu jagororin jam'iyyar APC a ciki da wajen Najeriya ba za su yarda da irin wannan siyasar a Kano ba. Saboda haka mu ne ahalin gidan mai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, baka isa ka zo ka yi mana irin wannan siyasar mu ƙyale ka ba, sai mun taka maka birki. Domin mu siyasar tarbiyya da mutunci da girmama manya ita aka koya mana, ita kuma muka ga iyayen gidanmu suna yi, irin su Alhaji Mujahid Ishaq Jakasai ga su nan da yawa, irin su Ibrahim Rabi Tahir suna da yawa. Irin wannan siyasar muka ga suna yi ta girmama na gaba.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina addu'a Ubangiji Allah ya haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC daga ƙasa da Najeriya baki ɗaya. Kuma wannan shari'a da ake ta dako, Ubangiji Allah ka tabbatar da nasarar jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Miwa kantoma bye bye jabbal kalam, kamar yadda sarkin yaƙin siyasar Kano yake faɗa, Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso. Muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya da Kano da Najeriya baki ɗaya.